Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 56. Bismillahirrahmanirrahim. Fuskarsa sai alamun ban tausayi sosai ya ce, "Barista, ke yarinya ce, baki san me duniyar nan take ciki ba. Babu abin da yake saurin lalata yara kamar rufe laifukansu da iyaye suke yi. Tabbas na yi kuka, kuma in ce ina kan yi akan halin da suka sanya ni a ciki. Amma kuma gata da soyayyar da zan nuna musu kenan a duniya. Idan na rufe laifinsu yanzu, gobe suka sake a lokacin da bani da rai, waye zai tallafa musu?" Su Hajiya Manga ne kaɗai suke yi masa kallonsa na ƙasar gumin mugu da waɗannan kalamai. Sauran mutane kuwa sai jinjinawa dattakonsa suke yi. Da a ce haka iyaye suke, da yara da yawa ba su lalace ba don ganin gidansu da kuɗi. Maganar ka sai ta tuna min da abin da ya faru da yayan Jamal Tarantula. Duk a cikin soyayyar 'ya'yan naka ne kasa aka batar da shi tsawon shekara 10, sannan aka koya wa Jamal shaye-shaye. Tambayar ta zo masa a bazata, sai dai bata bashi mamaki sosai ba. Ya tanadi amsa tun da wuri dama, saboda sanin cewa idan suka ga abu zai ɓaci, babu abin da ba za su zaƙulo ba. Kina da hujjar nuna wa kotu cewa ni ne na sa aka ɗauki Arkam ko aka koya wa Jamal shan kayan maye? Da saninta ta kawo waɗannan zantukan domin haskawa kotu cewa akwai wata a ƙasa. Gabatar da sababbin hujjojinta kai tsaye ba zai yi tasiri ba sai an san mafarin komai. Kafin ta yi magana, Barista Zakari ya tashi ya kawo korafin. Har yanzu dai tana kan bakanta na son yin wasa da hankalin kotu. Wannan shari'a kamfani ta shafa, ba personal matsalar gidan Alhaji Audi ba. Idan waɗanda ake tuhuma suna da wani keɓantaccen ƙorafi, lauyansu ta san hanyoyin da ya kamata su bi domin gabatar da su. Idan an tashi daga wannan shari'ar, suna iya shigar da ƙara daban a kotun da ya dace. Ƙorafi ya karɓi, barista. Kina da wata tambayar ko babu? Babu yanzu, ta furta a yayin da take komawa mazauninta kusa da Barista Ciyoma. Sallamar Alhaji Audi aka yi, ya koma ya zauna. Abinda ya so tsaya masa a rai bai wuce ganin fuskokin su Hajiya Manga da Arkam wasai tamkar babu abin da ya faru. Ya yi tsammanin ganin bacin rai saboda an dakatar da Tauhidar daga yi masa tambayoyin da ya laƙaba wa na banza. Hajiya Manga ce ta zo ta maye gurbinsa bayan Tauhidar ta zauna. Barista Zakari ya neme ta. Hajiya, ban so yi miki haka ba a gaban kotu, amma saboda ina son kawar da dukkan zargi daga zukatan mutane, ina buƙatar ki amsa min tambayoyina. Ƙur'ani izo 60 yasa aka kawo mata aka ɗora akan wani katako a gabanta. Abokiyar aiki na, Barista Oluwatosin, ta yi ikirarin cewa Alhaji Audi ne yasa aka ɓoye Arkam har tsawon shekara 10. Hajiya, ina so ki rantse da wannan littafin baki san inda Arkam yake ba tsawon lokacin nan. Sannan ina so ki rantse cewa shine yasa aka koya wa Jamal Tarantula shan kayan maye. Murmushi Hajiya Manga ta ta soma yi kafin sassanyar dariya ta suɓace mata, tana yi tana kaɗa kai. Rantsuwa ba abin wasa ba ce, barista, saboda haka ba zan yi ba. Ko da hakan shi zai wanke ki daga zargi? Ya ce yana yi mata kallon ƙasa-ƙasa na rainin wayo. Ba zan rantse ba kamar yadda ka ce, ba abin da ya tara mu ba kenan a kotun nan. Yau to a bar shi a haka. Kafaɗa ya ɗaga irin na kin yi wa kanki, ya tafi wurin mata magatakardar kotun ya mika masa envelope ɗauke da hotuna. Your Lordship, waɗannan hotunan Hajiya Manga ne da iyalinta a lokutan da take kai wa ɗanta ziyara Amerika. Na kawo wannan shaidar ne saboda maganar da abokiyar aiki na ta kawo. Daga zamanmu na baya, kotu ta riga ta san cewa ba su da hujjar kare kansu daga laifin da suka aikata. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta gaggauta yanke masu laifi hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan ina nema musu sassauci bisa umarnin Alhaji Audi a matsayinsa na shugaban Karam Holdings, kuma wanda ya fi kowa yawan hannun jari, ya ce ya yafe kasansa. Saboda haka yana roƙon kotu da ta yi musu hukunci ne akan abin da suka ɓata na sauran jama'a. Na gode. Rubutu Justice Godwill ya yi a takarda, ya ɗago kai zai yi magana, ya ga wani ƙaramin ɗan sanda ya duka yana yi wa Tauhidat magana. Dama ya bata domin jin abin idan abin da ake faɗa matan yana da muhalli a shari'ar su. Ta yi godiya, sannan ta ce tana da shaida ne na mutumin da Alhaji Audi ya ba wa kwangilar koya wa Jamal shaye-shaye. Na ɗauka mun gama wannan maganar, barista. Idan babu wani abu, sai a saurari hukunci na. Daɗi ya kama su Alhaji Audi kuwa. Cikin sauri Tauhida ta taso ta dawo tsakiyar kotu, kowa na kallonta. Your Lordship, Sauraron bayanai na su ne za su ba kotu damar fahimtar ainihin abin da ya tara mu a kotun nan, ba abin da ake so mu yi tunanin ya tara mu ba. Gilashin sai ɗan turo gaba tare da jikinsa baki ɗaya. Yarinyar tana burge shi don ya kula ba ta son saduda lokaci ɗaya. Me yake da shi mai muhimmanci haka? Ina son tona ainihin dalili ɗin wannan kes ɗin ne, ta bashi amsa kai tsaye. Sai da ya yi baya ya jingina sosai da kujerar ya ce, na baki minti 10 ki gama komai. Da fara'arta ta yi masa godiya sannan ta buƙaci Alhaji Audi ya dawo ya kuma tsayawa a gefen Hajiya Manga. Daga kallonta Arkam ya san cewa yanzu wasan zai canza salo. Wani irin kallo mai tattare da saƙon ƙara mata ƙarfin gwiwa ya aika mata, sannan suka ba da hankulansu gare ta. Kowa yana gani ta ɗauko wasu tarin takardu ta dawo wurin da kowa zai kanta da kyau ta tsaya. Yanzu a ce duka waɗannan kuɗaɗe na ne ina kasuwanci da su. Wata rana in samu riba, wata rana na faɗi. Shin akwai laifi a gare ni duk ranar da na ɗauki misalin haka? Ta raba takardun tsakanin hannuwanta hagu da dama domin biyan wata buƙatar tawa ta kaina. Mutane suna girgiza kai, alƙali ya ce ta ci gaba domin ya matsi ya gane inda ta dosa. Yuwalashi shekara 20 da 'yan watanni da suka wuce, mamallakin Karam Holdings ba kowa ba ne illa marigayi Alhaji Ibrahim Ira Karam. Dum kotu sai ta yi tsit, ba ka jin sautin komai sai shiga da fitar iska hancin mazauna cikinta. Ga Alhaji Audi da Alhaji Ari ko bugun zukatansu ne ya cika musu kunnuwa. Shiru ta yi cikin kosawa Justice Godwill ya ce, barista, muna sauraron ki. Idanuwan Tauhida sai suka rikide ta sake zama very serious. Muryar ta tuni ta sauya tana nuni da muhimmanci da girman maganganunta ta dora da cewa marigayin ya rasu ya bar mahaifiyarsa, matarsa, ɗan uwa ɗaya da suka haɗa uba da kuma guda biyar da suka haɗa uwa, sai 'ya'ya biyu maza. A bisa tsari na musulunci ba shi da magaji sai matar nan tasa, mahaifiyarsa da kuma 'ya'yan nan nasa guda biyu. Sai dai wani abun mamaki shine har yau ba a raba gadon mamacin ba, kuma babu wata takarda ko shaidar da ke nuni da cewar Alhaji Audi ya sayi kamfanin daga hannun ƙaninsa kafin rasuwarsa. Hankalin Justice Godwill ya tafi cikin maganganunta, shi ma natsuwarsa ta yi ƙaura. A dunkule me kike nufi, barista? Sai da ta ɗan kalli cikin idanun Alhaji Audi ta ce, Karam Holdings mallakar Dr. Arkam Ibrahim Karam ne da Jamaluddin Ibrahim Karam, 'ya'yan marigayi tare da mahaifiyarsu da kakarsu. Habawa ko da sai ta nemi hargitsewa lokaci guda. Idan kuwa haka ne ya mai shari'a, ina ganin bai dace a tutsiye Jamal a ce ya yi sata a kamfanin da yake mallakinsa ba. In dai da gaske ya ɗauki kuɗin nan, to kuɗinsa ne shi da sauran magada. Idan rigima za ta tashi ma, to a tsakaninsa da su ne ba da Alhaji Audi ba. Da a ce Alhaji Audi yana da ga cikin masu imani a wannan lokacin, babu abin da ya kamace shi da ambato irin la haula wala quwwata illa billah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafafuwansa neman kayar da shi suke yi don ji yake kamar gangar jikinsa ba tasa bace. Mai gida, in taro ka ne kada ka faɗi, ya je daga bakin Hajiya Manga da ke tsaye a gefensa. Ta yi maganar ne ko kallonsa ba ta yi ba, tamkar ba da shi take ba. Da ƙyar alƙali ya samu kotu ta nutsa bayan wannan furuci na Tauhidat. Hayaniya ce ta kaure, ana ta maganganu da nuna mamaki. Bayan sun samu an yi shiru ya ce idan aka sake kwatanta irin haka to lallai zai kori kowa a karasa shari'ar a sakai. Alhaji Audi ya kalla na tsayin 'yan daƙiƙu kafin ya tattaro tasa nutsuwar shi ma. Alhaji Audi, me zaka ce game da maganar da barista ta yi? Shiru ba amsa domin kwakwalwar ta nausa neman mafita. Ko dai an samu wani tsinannen ya tona kabarin tsayewa ne, ya tambayi kansa. Matsawar gawarta tana rami babu wanda ya isa ya tayar da wannan magana har abada. Alhaji Audi, Alhaji Audi, Alhaji! Firgigit ya dawo daga duniyar da ya fada ba shiri ya matso kwallar da zubowarta bai masa wahala ba saboda halin da yake ciki. Ka gafarce ni ranka ya daɗe, ya duba Hajiya Manga sai kawai ya durƙusa da gwiwar tasa da take a kumbura a gabanta. Ke ma da sarƙan ku gafarce ni, hakika ban taɓa zaton abin da zai biyo bayan riƙon amanar da na yi wa Ibrahim ba kenan sai yau. Sai kawai ya fashe da kuka. Su Arkam suka tsaya ya gama munafurcinsa sannan ya ci gaba da magana da murya a dashi.
Allah ya ji kan Ibrahim, ya jagoran numfashi. Amana ce ya bani a sirrance, ni kuma saboda girmama wasiyarsa ban iya faɗa wa kowa ba. A ranar da zai bar duniya ya bar min wannan nauyi mai girma, ya roƙi da na kula masa da iyalinsa sannan na kula da kamfaninsa. Har sai 'ya'yansa sun yi hankalin jan ragamar kayansu, sai aka yi rashin sa'a daga rasuwarsa ko ta uku ba a yi ba aka nemi babban ɗan aka rasa. Ban sake saka shi a idanuwana ba sai gabanin zaman kotun nan na farko, shekaru 20 kenan. Ya juya ɓangaren da Jamal ya tsaye, kai kuma matsalar ka ta shaye-shaye ce ta sa na kasa baka kamfanin saboda tsoron kada ka salwantar da dukiyar a banza. Alamun gamsuwa da jawabinsa na ƙarya Tauhida ta hango a fuskar alƙali, ta yi saurin janyo hankalinsa gare ta. Your Lordship, ina roƙon damar yi masa tambaya. An baki. Alhaji Audi, kana da shaidar da za ta tabbatar da wannan tattaunawa mai muhimmanci ta faru tsakaninka da marigayin? Babu dogon tunani ya ce, mutumin da yake gadon asibiti rai a hannun Allah, wata shaida za mu tsaya nema? Haka ne kuma fa, amma a matsayinka na wa ya bar maka amanar iyalinsa? Tambayar ba Alhaji Audi ba, hatta Hajiya Manga da su Jamal ta zo masa a bazata. Cikin sani ya kulle, zuciyarsa tana wani mahaukacin bugu na rashin sani da kuma tsoron sanin dalilinta na wannan tambayar. Ya ce, a matsayin ɗan uwansa. Ya matsa fuska ta ce, ɗan uwa kuma? Na ɗauka ƙannansa maza uku ne, bayan mahaifiyarsa ta ƙara aure sai yayansa da suka haɗa uba. Jijiyoyin jikinsa sun saki, shi da kanshi ke jin yadda jikin nasa yake narkewa ta ciki kamar ƙanƙarar da aka shanya a tsakiyar rana. Bai san yadda aka yi ba har ya iya lankwasa harshen sa ya bata amsa. A matsayin yayansa da muka haɗa uba. Gyaɗa kai ta yi ta mayar da dubanta ga Justice Godwill. Idan kotu ta bani dama, zan gabatar da shaidar da za ta taimaka mana wurin warware mana dukkan ainihin wanda ya yi sata a Karam Holidays. Kotu ta baki dama, alƙalin ya iya cewa cikin rashin sanin inda shari'ar ta dosa yanzu. Inspector Badawi ta yi wa alama da hannu ya fita. Ba jimawa sai gashi ya dawo da wani kamalallen dattijo a bayansa. Jamal da Hajiya Manga bin sa suka yi da kallo har ya iso inda Tauhida ta nuna masa. Ya shiga ɗan akwatin ba da shaida ya tsaya. Alhaji Audi ta sake kallo, ya riƙe katakon wurin tsayuwarsa sosai tamkar zai balle shi. Jikinsa rawa yake yi ta ban mamaki domin Hajiya Manga fita ta yi daga cikin abin. Idan kai Alhaji Audi yayan marigayi Ibrahim ne, to wannan bawan Allah kuma wane ne? Bata saka ranta zai iya motsa baki ba bare ya bata amsar da ta wuce gurnanin da ya fitar ba. Ta saki fuska kamar ba ita ba tana kallon Justice Godwin. Your Lordship, wannan mutumi da kake gani shine dan uwa ɗaya tilo da suka haɗa uba da marigayi Alhaji Ibrahim. Ta ɗora idanuwanta akan Hajiya Manga da Jamal masu tarin tambayoyin da take iya karanta daga fuskokinsu, ta amsa musu kafin su kai ga furtawa. Wannan shine Jamaluddin Iro Karamci, ɗan da magajiya ta haifa wa Malam Iro. Justice Godwill sai da ya dage ya iya mallakar kansa, bai yi wani abu da zai bata masa aiki ba, ya ce da Alhaji Audi, idan abin da Barista Oluwatu sun ta faɗa gaske ne, to kai waye? Tauhida ce ta ba da amsa, sunansa Audi Bahago, wanda ya zo cikin iyalin nan da yaudara tsawon shekara 30 a matsayin da ba nasa ba. Shi ne ya kashe Alhaji Ibrahim a lokacin da asirinsa ya toni a wurinsa. Sannan kuma ya yi wa yayansa na ainihi barazana da cewa duk ranar da ya kuskure ya bayyana kansa ga iyalin ƙaninsa, zai kashe su ne ɗaya bayan ɗaya. Wani irin juyawa ta yi cikin ƙasaitar jin ƙamshin nasara ta ce, ya mai shari'a, shin ka fara gano cewar akwai wani abu a ƙasa bayan wannan kes ɗin ba abin da aka gabatar mana a baibai ba? Duk wannan abu da ake yi, Alhaji Audi yana tsaye, banda murmushi babu abin da yake yi. Murmushin nasa wanda ya fi dacewa da a kira shi da yaƙi zama ya yi a fuskar da ba ya ƙi ɓacewa. Tunani ne barkatai suke zarya a cikin kwanyarsa, ya rasa wanda zai fara kamawa ya samar wa mafita. Sannan a hankali ya ɗaga kai ya kalli Abba Jamalu, babu tantama mutumin da bayyanarsa za ta ruguje gininsa na shekaru 30 ne a gaban kotu. Yanzu yake ganin zahirin wautarsa na yin biyayya ga takunkumin da oga ya sanya masa cewa kada ya sake zubar da jini. Da tun ranar da Ibrahim ya mutu zai haɗa su har ma ya yi musu alfarmar makwancinsu ya kasance kusa da juna.
Daga shi sai Hajiya Manga, kawar da ita zai sauƙaƙa masa kawar da Arkam da Jamal. Uwa uba rashin ta a doron ƙasa zai katange shi daga haɗuwa da Tauhidat, tunda ita ta kawo ta gidan. Sunana Alhaji Audi Irakara. Babu yadda za a yi a karɓi maganarsa a kan tawa. Ya dinga nanatawa a zuciyarsa shi kaɗai, sai gani aka yi yana kaɗa kai kamar jangwala gwada ya hango manja. Bai san adadin idanun da suke kansa ba a lokacin ya ci gaba da zancen zuci kafin Tauhida ta ci gaba da magana. Bayan damar da alƙali ya bata, jinjina kai kawai ya iya yi, ya bar mata wuƙa da nama wurin fayyace abin da ta zo da shi. Labarin kasancewar ta surka ga Hajiya Munga ba bakonsa ba ne, shi yasa da farko ya alakanta jajircewarta akan rigimar ta shafi ƙanin mijinta ne. A yanzu da ta zage damtse tana kwararo masa bayanai, sai ya gane ba komai ba ne burinta illa fitar da gaskiya. Yadda ta karkata shari'ar kacokan ya burge shi matuƙa, kalaman da ta yi amfani da su wurin rufe bayaninta sun ƙara masa burin son ganin gaskiya ta yi halinta. Your Lordship, akwai lauje cikin naɗi da yawa a tare da shari'ar nan. Yanke hukunci da gaggawa zai iya ba wa mai laifi damar tsira a kama wanda bai ji ba bai gani ba. Kamar yadda na faɗa da farko, waɗanda nake karewa ba su da laifin sata, sharri aka yi musu. Suwaida Musa kuma tabbas ta caka mijinta wuƙa, amma ba don ta rufe satar da ake ikirarin sun yi ba. Ta yi ne cikin fushi sakamakon zarginsu da yi wa ɗansu fyaɗe. Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta taimaka wurin ɗage wannan shari'ar har sai an binciko abubuwan da suke binne a ƙasa, waɗanda rufe su ne ya ba da damar wasa da hankalin shari'a ta hanyar gabatar da ƙararrakin da ba su da tushe. Ɗan dukar da kanta ta yi a gabansa, sannan ta ɗago ta waiga ta kalli Alhaji Ari, wanda tashi ɗaya fuskarsa ta koma kamar ta majinyacin da yunwa ta kassara. Ta kuma karkata kai ta dubi ɓangaren Alhaji Audi, da ganinsa da wuya idan ya ji ko ya fahimci sauran bayananta, saboda yadda ya zama kamar gangar jikinsa ke kotun amma ruhinsa yana wata duniya. Amma kin san cewa kotu tana da shaidu masu ƙarfi da suke nuni da cewa yaron da ake magana a kai ya rasu ne sakamakon hatsarin da suka yi? Justice Godwill ya ankarar da batunta na dalilin su na cika Shamsu wuƙa. Takardar wurin Dr. Madaki ta ɗauko ta ɗaga sama. Wannan ne ainihin report ɗin abin da ya samu Mubiyin a wannan rana. Your Lordship, ina da shaidu manya da za su tabbatar da fyaɗe aka yi masa, kuma fyaɗen ma ba kowa ba ne ya yi illa Alhaji Audi. A yanzu kam komai nasa tsayawa ya yi, saboda ƙarshen tonon asiri dai Tauhidar ta yi masa. Dama oga ya faɗa masa cewar mutum biyu za su bankaɗo asirinsa, mutum ɗaya kuma zai tona duniya ta sani. Yau ga ranar ta zo kamar a mafarki. Abu ɗaya ya rage musu, wato gabatar da shaidu akan duka ikirarinsu. Ya kuma tabbatar cewar mallakar shaidar ce ta ba ta damar faɗin maganganun nan. Mammalo yana tare da su kenan duk tsayin lokacin nan? Ya jefa kansa tambayar a sanda gumi ke kwararo masa. Oga baya ƙasar, sannan ga dukkan alamun sabon bokan nasu ya shirga masa ƙarairayi ne kawai. Kallonsa ya kai ga fuskar Alhaji Ari, ya kula da tsananin tashin hankalin da ya kewaye fuskarsa tare da gumi. Ba su da mafita, amma neman ta ba zai yi wuya ba muddin suka samu fita daga cikin kotun nan. Kwal kwal kwal, buga gudumar Justice Godwill ya dakatar masa da gudun kwanyarsa wurin neman tudun tsira. Da ƙyar ya kawo daidaito a cikin ɗakin shari'ar da ya koma sansanin musayar ra'ayoyi. Kace na ce ake ji daga bakunan jama'a kamar kasuwa. Kalaman Tauhida sun girgiza mutane sosai. Bayan ya samu an ɗan nutsa ya ce, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na rabin awa inda zan gana da lauyoyin guda biyu. Idan mun dawo zan faɗi hukuncin da na yanke. Da sagaggiyar gwiwa Barista Zakari ya tashi, yayin da Hajiya Manga ta taho da sassarfa ta runguma Tauhida tsam a kirjinta. Tauhida, ke alkhairi ce, ta furta a hankali. Murmushi ta saki gami da kwalla tana jikin Hajiya Manga, ta ji hannuwan da ta san nawaye sun sarƙe yatsan hannun damanta. Matsowa ya kusa da su ya kashe wa nannansa ido. Nannani ma kai mame ya ɓata rai cikin wasa ta tambayi Arkam, amma dariyar hannun da Tauhida ke cikin kwacewa ya yi saurin fallasa ta. Waskewa yana susar kai. Kwadle zan raka wurin alkali ɗin, kada ta ɓata lokaci. Sakinta ta yi suka fita hannuwansu cikin na juna, sannan ta juya bayanta inda Abba Jamalu ke tsaye ya zuba musu ido da murmushi yalwatacce a saman fuskarsa.
Hannu ɗaya ta saka ta rufe saitin idanuwanta saboda kada hawayen da suka taho mata su zubo. Amma hakan bai tare su ba, kuka take yi sosai irin mai tasowa daga ƙasan zuciyar nan. Jikinta gaba ɗaya rawa yake, tana neman abin da za ta dafa ta dogara da shi. Sai ji ta yi an riƙo ta ta baya, ko da ta juya fuskar ta Hajiya Munawwara mai cike da fara'a da hawayen da ita ma take yi ta gani. Jamal kuwa yana fitowa daga inda aka sakaye su shi da su wurinsu ya taho. Ya ɗan duka da nufin gaisar da Abba Jamalu, ya ɗago shi ya rungume. Hakan ya yi sanadiyar fashewarsa da kuka ba na wasa ba. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.